Ɗalibi, da fatan ka tashi lafiya. Barkanmu da wannan rana ta ranar Lahadi.
To yanzu bayan na buɗe Chrome kamar haka, abin da nake buƙatar a nan in shine zan zo in rubuta shi abin da nake buƙata ɗin, kamar abin da nake so in yi searching ɗin. Misali, yanzu nan inda an sa search internet, duk da yadda ka san dai kana demand da ka san kana search. Misali, zan zo in rubuta Malamin Gida. Sannan kamar haka. To, kamar yadda kake gani, bayan ka searching kamar haka, na san dai wannan fuskar za ta buɗe ma kamar yadda kake gani, inda an ka rubuta Malamin Gida, malamin ka a gida. Sai an ka rubuta malamingida.com, makarantar yanar gizo ce da ta ƙware wajen koyar da darussan na'ura a gida da kasuwanci cikin sauƙi a harshen Hausa. To, sai ka danna Malamin Gida. To yanzu nan kana dannawa, ka ɗan jira, ka ɗan samu wani lokaci kaɗan hakan nan, zai ɗan yi loading. In yayi loading, website ɗinka zai buɗe. Idan website ya buɗe, to duk wani darasi za ka koyo nan, course course, tun daga course ɗin CorelDRAW graphic design da kuma shi asalin ɓangaren Microsoft Word. Yawanci akwai wanda suna son su koyi Microsoft Word, to amma kuɗin da za su biya su yi rajista shine aiki. Yanzu kamar yadda kake gani, wannan shine website namu, gashi ya buɗe kamar yadda kake gani. Yawwa, nan abu na farko wanda za ka fara cin karo da shi kamar haka shine makarantar matasan Arewa, malamin ka cikin sauƙi kuma a harshen Hausa. Sannan na an ce koyarwa masu inganci. Sannan idan ka duba a nan ƙasa, an rubuta Malamin Gida, muna koyar da ɗalibai cikin sauƙi kuma a harshen Hausa. Sannan ɓangare na biyu an rubuta kayan aiki. Ban bar ɗalibanmu a koyawa ba kawai, mun tanadi kayan aiki domin bunƙasa koyarwa. Sannan na gaba an ka rubuta gina kasuwanci. Gina kasuwanci na abin da ake nufi, bincike sun nuna cewa ɗaliban na'ura suna da ƙarancin ilimin kasuwanci. To abin da ake nufi a nan shine, misali, yawancin matasa ɗalibai hakan nan gaskiya suna da ƙaramin gogewa, musamman akan ɓangaren kasuwanci. To abin da ke so dai ɗalibi ya duba a nan kan shafin shine a rubuta gida, darussa, kayan aiki, jarumai, shafin ɗalibi, ƙungiyoyi, shago da shafi na. To nan idan sa shafin ɗalibi, ɗalibi ka duba da kyau, ka danna kamar haka. Bayan ka danna shafin ɗalibi, zai ɗan yi ma bincike searching. Bayan ya ɗan yi wani loading, zai buɗe ma shafin da idan kai baƙon ɗalibi ne zaka zo ka yi rajistar kanka, sannan kuma a kyauta ne. Sannan rajistar baya da wani wahala wanda zaka je kana wahala kanka. Yanzu misali na inda an ka sa "Welcome back". To ni da yake already ni ina da account da wannan shafin, to ba dole sai na je na yi abu, amma saboda nan inda aka sa "Keep me signing", yadda na shigo zai wuce. In ma na manta password ɗina, zan yi forget password. To ni da yake ina da account already, sign in kawai zan yi. Kai da baka da account, idan ka shigo sai ka danna "Register now". Kana yi danna "Register now", za ka buɗe sabon account da wannan website namu. Kamar yadda ke gani kamar haka, zan danna sign in. Saboda abin da yasa za ka yi account, saboda wani aikace aikace naka zai iya aje maka. Yawwa, nan idan ya tambaye ka kunna notification, zan ce mai eh, kunna min notification, saboda duk da wani update kaga zan iya in samu kai tsaye. Yanzu misali an ce "Thanks, please make sure your browser notification is enabled and notification setting." Ce to yayi. To na an ce ga suna na, ga hoto na wanda na daura. Sannan idan ka duba a nan a rolling course, wanda kwasa-kwasai ne wanda na yi wani, ina cikin wani har yanzu again active course, akwai wani course wanda nake kan yi, sannan kuma akwai course ɗin da na gama. Kamar yadda na gaya maka, na yi course akan CorelDRAW, kuma alhamdulillah na kammala, wanda yanzu haka ina da certificate. Kuma kai ma idan ka zo kai anan zaka samu certificate. Sai nan ne active course shine yanzu course ɗin da nake kan yi shine na Microsoft Word. So shi amfanin yin wannan account ɗin, ko da yaushe idan ka yi shi, aikin da zaka zo kai kallon darasin da zaka zo ka yi, to zai riƙa ajiye ma aikin ka kai tsaye. Idan kuma fita za ka yi, log out, sai ka yi wannan, amma ba dole sai ka. Yanzu kaga idan ka duba nan inda an ce "Download certificate", na kammala course ɗina, sannan zan iya zuwa in yi downloading certificate ɗina. Sannan a nan ina cikin yin course ɗin Microsoft Word, wanda idan na danna zan je in yi continue learning.
Zan danna in ci gaba da koyon. Yanzu misali, da yake shi wannan na riga na ɗaya muku bayani akai ne. Yanzu misali akan wannan shi course ɗin Microsoft Word, yanzu idan na danna continue learning, kaga na ɗan dakatar da kallon, ina ga na kwana 3 ne haka, saboda abubuwa na rayuwa. Ka san kana wannan, kana wannan, saboda ita shi wannan shafin na makarantar ya kawo mana sauƙi. Ko da kana wace ƙasa, za ka iya ka kalli darussanka a lokacin da kake so, a lokacin da ka ga dama, komai dare, komai wani lokaci za ka iya ka kalli darussanka. Ba wai dole sai ka kalle su lokaci ɗaya ba. Kana iya kallo sai ka riƙe, ka riƙe, kamar yadda ka san shiga aji ne. Yanzu muna akan wannan. Yanzu misali, kunna Microsoft Word da faɗakarwa, kaga na yi wannan. Sannan darasi wannan na gaba na biyu shine gewayen Microsoft Word. Sannan darasi na uku shine ra'ayin mai aiki. Darasi shi kuma na huɗu shine aiki da sashen rubutu. To yanzu kaga ban yi aiki da sashen rubutu ba, amma ina kai ne, amma ban gama ba, shi yasa bai bani wannan alama ta gudu ba. Yanzu da zan zo in buɗe shi kamar haka nan da kake gani, shi Microsoft Word ɗin, sai in zo in danna ga alamar bidiyo na wanda zan iya zakwa in yi play ɗin abin da nake so in kalla. Ya dai danganta daga yanayin network ɗina, yana ɗan min slow saboda yanayin yankin da nake. To koma da menene, wannan ɓangaren da kake gani shine shafin da zaka kallon duk training ɗin da zaka koya da wani abu. Sannan wani abin da zai ƙara burge ka anan shine, a yayin da kake kallon, zaka iya ma malamin tambaya inda an kasa join conversation. Join conversation ɗin zaka iya zakwa ka ajiye ra'ayinka a nan, ka ce to misali yanzu kamar haka. Yanzu mai na rubuta a nan? Nan misali da ya kama in bar shi da haka, duk da ban sa alama question mark ba, amma sai ya rubuta "Malam, ina da tambaya." Kaga yanzu wannan alamar da na saka ta "Malam, ina da tambaya", yanzu kaga sai ka zo ka danna submit a nan. Yanzu wannan submit da na saka na cewa "Malam, ina da tambaya", wannan tambayar za ta je a daidai a wannan darasin da za ka kalla, saboda ba na so in kunna ne saboda yanayin copyright ko kuma wani abu, amma ba na so in kunna bidiyon. Amma kai kana zuwa nan kana danna, kaga bidiyon kana gani ga ta haka, za ka ga bidiyon ta buɗe da dukkan bayanin sala-sala. Kai, bari in gaya maka abokina, a taƙaice wannan za a yi maka bayani akan abin da ko a makaranta gaskiya ba lalle a koyar da kai shi ba, saboda a makaranta iya ilimin da za a baka yana nan ƙa'idadde ne. Amma kaga a wannan ya riga ya fasa kwai, abin da za ka koya a nan ba lalle ka koyi shi a makaranta ba. Sannan nan idan ka sa "Malam, ina da tambaya", ka gan shi da one second. To ina mai maka tabbacin shi malam ɗin zai ga wannan tambaya ɗin da ka yi kai tsaye, kuma zai iya shi maido maka, kuma zai san cewa a cikin wannan darasin a cikin shi kai wannan tambayar taka. Ba zai wai ce misali ka yi tambaya a cikin aikin sashen rubutu shi tunanin ko a nan abun komai yana nan tsare, a inda ka yi abun a nan za ka ganin abun. Sannan misali a ce ka kalle bidiyo ɗaya, saboda darasin duka ƙwaya 30 ne akan Microsoft Word. Ina tunanin ƙwaya 30 ne tun daga matakin farko har zuwa matakin ƙwarewa. Sannan idan kana so ka ƙara duba shi wannan shafin, kai abokina, bari in ƙara kwatanta ma wani abu wanda baka sani ba. Abin da za ka koya a nan, kamar yadda ka ji na gaya ma, ba lalle ne a makaranta gaskiya ka same shi ko kaɗan. Yanzu kaga idan na buɗe haka, zan ga yadda ka san dai a kwamfuta ta ce yake koya mun komai da komai cikin sauƙi. So da yawa fa akwai mutanen waɗanda suna son su koyi wannan abun, amma saboda rashin gata ko kuma rashin lokaci ko kuma rashin halin ya za a yi ko kuma kuɗin da za a biya, kamar yadda nace rashin gata, shi sa ba za su yi koya ba. Sannan tun daga matakin farko har zuwa matakin ƙwarewa, shi wannan website abin da ke so ka lura, ka tsaya ka lura da kyau. Ai na san dai kaga inda an kasa gida shine ma alama ta farko, ko ba haka ba? To gidan shine wanda website ɗin idan ya buɗe maka a iya abin da zaka iya fara gani kenan. Yanzu misali bari in komo shi kuma akan ɓangaren da an kasa darussa. Kaga darussa na wanda nake kayan aiki. To A nan da an ka ci kayan aiki, kaga dole ai kana buƙatar kayan aiki ko kafin ka fara waɗannan kayan aikin. Na san dan ka kallon ba lalle kana da wannan kayan aikin ba, wani kuma yana nesa ga inda zai samu su waɗannan kayan aikin. Misali, kaga akwai CorelDRAW 2024 trial. To kaga wannan CorelDRAW ɗin zaka iya zuwa kai downloading ne ka sauke shi, ga nauyin shi nan 1.4 gig kenan, mfon cat go kenan. Sannan sai akwai kayan alatu. Su kayan alatu ɗin nan kamar wasu kaya ne waɗanda zaka iya ka haɗa. Misali, kamar idan kana so kai wata poster ko wani abu, ya zuba maka kayan aiki wanda zaka je ka fara koyo tun daga matakin basic har matsayin professional, ga dai sunan. Idan kuma waɗannan yau da gobe, yau da gobe ka gaji, akwai waɗanda fa zaka iya ka saya, saboda ka san kai ma dai ba haka zaka zamana ba. Ka fara kana koyo tun baka san abu ba, an koyar da kai har ka ƙware, kuma ka ce still komai zaka iya ta samu ne a kyauta. Duk ilimin da an ka ɗauka an ka baka, wanda wannan ilimin da za a baka, na tabbaci idan zaka je ka koyi shi a wani waje inda za a koyar da kai, ina ga zaka iya ɗauka kamar shekara 2 baka san shi ko shekara 3, amma za a iya koyar da kai shi cikin wata 2. To kaga bai kamata a ce duka wasu kayayyakin aiki kuma a ce wai yanzu a sai an saya ma. Alƙalamin na'urar nan da kake gani shine, misali turanci gashi na fassara inda ga na aza jaɓan na'ura ta, shine font file, shine alamu na rubutu. Duk siga kalar rubutun da kake so akwai cikin alƙalamin na'ura ɗin nan. Akwai alƙalamin na'ura na biyu. To ya dai danganta daga alƙalamin na'ura ɗin da kake so kai amfani. Sannan akwai wurra. Yawanci idan mun kai formatting ɗin kwamfutononinmu, yawanci wurra wannan fita take. To ita wannan wurra ɗin ita za ta baka damar da za ka yi wani abu da ake kira extracting. Extracting, yadda za ka yi extracting, ka yi zipping kenan shi wannan file da ka yi downloading, yadda za ka yi zipping nashi ka hiddo shi daga cikin file ɗin da ka yi downloading. Sai shi kan shi Microsoft Office 20 and 7, shi kan shi Microsoft Office da za ka je ka koyi darasin shi, to akwai darasin shi, akwai file ɗin shi a nan wanda za ka zo ka sabke. Sannan kana yi kana exercise kaɗan kaɗan, kai ma abin da ka kalla sai ka zo ka jarraba. To a taƙaice shine bayani dai akan dai kayan aiki, wanda kuma su ne kayan aikin da ke cikin shafin na an ka ci jarumai. Na yi bayani akai ne, shine ɓangaren jaruman malamin gida. Saboda kamar a ɗaliban, kamar yadda ka san a makaranta, misali kaga a makaranta akwai aji na farko, akwai aji na ɗaya, aji na shidda, akwai firamare, akwai college. To misali shi kan shi a wannan makarantar ta malamin gida haka shafin yake. Kamar yadda kake gani an ce barka da zuwa shafin jarumai, barka da zuwa shafin jaruman malamin gida. Mun gina wannan shafin ne domin tallafawa ɗalibai da kayan aiki, shawarwari da bayanai masu yawa da kuma inganci. Idan ka yi rajista da ₦5,000 kacal duk wata ko ₦20,000 kacal duk shekara, za ka ci moriyan bayanai da kayan aikin sama da ₦350,000. Domin yin rajista, danna koren blue da ke ƙasa. Kaga koren blue da ke ƙasa shine wannan. To idan ka yi rajista a nan, to a nan ne kake ɓangaren professionals, wanda kai da kanka dai ma za ka zo ka yi wannan, ba wai tare da ma sai an tsaya ana gaya maka ba. Na tabbata idan ka kalli wannan matakin, ka kalli waɗannan darussan, kai da kanka a jaruman nan dole ma za ka zo ka yi, saboda amfanin da za ka ganin ka ci. Nan shafin ɗalibi na zo na yi bayani a kai ne, kamar yadda na yi bayani a kan shi. Shine shafin ka wanda kamar shine profile naka, wanda duk wani aikace aikace da kake da zai maka save ya aje maka, wanda ba za ka koma baya ba, to suna nan. Shi ma ana an zo an tsara maka wani dan gida naka na kanka. Akwai dashboard naka, akwai profile naka, akwai course ɗin da kake yi, akwai reviews, akwai order history, kamar idan ka riga ka saya wani abu da dai sauransu, da kalanda. Sai ɓangaren ƙungiyoyi. To misali dai kaga idan ka duba akwai ɗaliban Microsoft Word, akwai ɗaliban CorelDRAW, sannan akwai ɓangaren shago. Kamar yadda ka san a makaranta, idan kana makaranta na san ba za ka rasa ko library ko kuma wani shago wanda za a zo a so biro ko a so lakarai ko a so kaye na rubutu. To shi ma wannan shafin haka yake. Za ka yi zakkuwa ka sai kayan aiki duk irin waɗanda kake so, kamar background ne, banners ne, badge ne, to wani links flyer ne, kai ga dai sunan kowanne kake buƙata. Wannan na tabbaci idan dai ka kalli darasi na farko ka ji daɗi, ka ga taimakon da an kai da gudunmuwar da aka baka na rayuwa, wallahi za ka zo ka yi min godiya a wannan bidiyo abokina, saboda ni ɗaya na san abin da aka tsara a wannan wurin. Wannan dai ɓangaren log out ne, wanda dai ba zan so ka yi amfani da wannan log out ɗin ba saboda fita kenan. Na inda an sa shafi na, ka gani?
An ka ce nan dashboard, "Hello Salihu Yusuf" sunana. Sai an ce to in ba Salihu Yusuf bane za ka yi log out, ka gani? "Hello Salihu Yusuf", in ba Salihu Yusuf bane za ka yi log out, ka gani? Saboda misali wai a ce ma an yi ma hacking wai, to kai ne, to in ba kai bane ba kana iya ka hita. From your account dashboard, you can review your recent orders, manage and shipping and billing address, and edit your password and account details. To wannan dai duka bayani dai akan shafin ka ne, kamar kuma in ce dai shafi na ne. Haka zalika kana iya contacting din mu akan wannan lamba kamar hakan nan, ko kuma ka tura saƙon email ɗinka akan hezakodigital.gmail.com. Haka zalika kada ka manta dai, abu na farko da zaka fara shine kallon dukkan wasu darasuka waɗannan darasukan da kake gani, abokina ko kuma ce ɗalibi, wallahi idan ka kalle su zaka zo a wannan ƙasar bidiyon kana muna godiya wallahi. Kuma ina son ka je ka kalla, idan har abin da ka kalla bai yi ma ba, ka zo duk abin da ka ga dama ka faɗi a ƙasan bidiyon nan nawa. Ka je ka kalla. A dukkan waɗannan bidiyon babu wata tallace-tallace, babu wani ɓata lokaci, karatu ne zalla kuma daki-daki. Saboda sai da an ka tsaya a karatun ma, sai da an ka tsaya an kai mai karatu, shi kan shi karatun ma sai da an ka tsaya an kai mai karatu kafin a zo a yi karantarwa. Ba wai haka aka zuba karatun ba, an zuba karatun ta hanyar ɓangaren ƙwarewa zalla, ta yadda Bahaushe zai iya gane abin da ake so a kwatanta ba tare da wani gada-gada ba. Yanzu dai a taƙaice wannan shine.